Summa la yakunu laka illa ma qasamtuhu lak wa kunta indi mazmuman. Ba ka samu face wanda ni Allah ne da ka samu, kuma ka zo gobe kiyama kana wulakantacce a wurina. Sai sa jama'a, ba yanda za a yi mu samu daɗin rayuwar duniya, wallahi ba sai shi in mun shiga aljanna. Wani lokaci na je America, a cikin darussanmu daga America sai na ce musu, mutanenmu Afirka da kuke America, Allah ya yi muku komai, abu guda ya saura. Wallan ba ku yi ibada da ƙoƙarin da za ku yi ku samu aljanna ba, daɗin America da kuke gani, manya-manyan dogon gidajen ga zai ruɗar da ku ne ku manta da bautan Allah. Turawa ga irin halin da suke ciki, ga halin, to kai cikin wanne kake? Naka ne shine chance da Allah ya baka, kai wa Allah ibada ka samu aljanna a ranar tashin alkiyama. Sai sa jama'a, abin da yake wajibi a kanmu ne yanda za mu yi mu samu kusanta da Allah, mu samu aljanna. Shi yasa sahabin Annabi Akram da Mujahid suka ce la wani baka jin daɗin rayuwar duniya ga wallahi sai ka shiga aljanna. Yasa Allahumma arzuqna aljanna, Allah ka ba mu aljanna da za mu samu kusanta da kai ranar tashin alkiyama. Yasa in ka duba, in ba wannan ba, ka dubi wahalar da muke sha a duniya. Shi yasa wani malami ya ce fala budda lil insani an yalqahu samaniya. Ba yanda za a yi mutum in kana duniya abu takwas ya same ka. Fala budda lil insan an yalqahu samaniya. Rayuwanka na duniya abu takwas ne. Wannan takwas nan ba yanda za a yi sai ka shiga. Malai ce sururun wa huzunun wa ijtima'u wa firkatun wa yusrun wa usrun summa sakum summa al'afiya. Kaga wa'in ga ababa guda takwas, labudda lil insan, duk inda ka kai abu takwas ga ka shiga cikin su. Sururun wa huzunun, farin ciki da bakin ciki. Bayan da za yau a same ka kana murna, gobe sha a same ka kana cikin problem. Shi wannan tabi'a ne. Yau a same ka kana jin daɗi, gobe a same ka kana damuwa. Ina jin Shuraim las kamar watanni 4 ko 5 na zo nan studio, na zo muka yi karatu da farin ciki da murna, amma yau da nake zaune da kanka ina karatu.